Jama'a, wannan jirgin ƙasar Najeriya wadda Burkina Faso ta sabko jiya, wallahi ban ji daɗi ba da aka sabko shi ta salama. Ni so ne a tarwatsa shege saboda ba su da wani amfani. Mutanen da suke zuwa su je su kashe waɗansu mutane a banza-banza cikin ƙasarsu. Wallahi sun matallahi na so ne a tarwatsa shege saboda bai da wani amfani. Ku duba gani wurin ga cikin kar. Ku duba ga Najeriya, ga Benin, ga Burkina Faso can sama. To ta ya za a ce wai jirgi ya bata? Ha? Ya bar Benin ya sha Burkina Faso. Wallahi da gangan suka yi shi. Da gangan suka yi shi, amma kuma za su yi bayani. Ba dai suna hannun ƙungiyar IS ba, za su yi ba. Ana gaya muku ƙasashen mu na IS ba ƙasashen wasa bane ba. Ba ƙasashen wargi bane ba. Ku sojojin Najeriya, kar ku ga yawan ku. Na rantsi da girman Allah, idan kun ce za ku haddasa fitina tsakanin ƙungiyar IS da ku, na rantsi da Allah ba za ku kai labari ba. Wallahi muna gaya muku ba za ku kai labari ba. Allah nake gaya muku. Shedanun banza. Wallahi na so wannan jirgi a tarwatsa shege, na rantsi da Allah. Ku duba mun ku gani mana. Ha? Ku ƙara shigowa, kun ji da abin da hukumomi na ƙungiyar IS suka faɗa ko? Duk wani jirgi, duk wani drone mara matuki ya shigo cikin sararin samaniyan ƙasashen mu na IS, a tarwatsa shi za a yi. Wannan ba wai sauke shi, a tarwatsa shege za a yi. Idan kun kai maza, ku ƙara shigowa. 'Yan iska kawai.
Hukumar AES, wanda ya ƙunshi ƙasashen Burkina da Niger da Mali, sun ba da sanarwar kama sojojin Najeriya guda 11 da jirgin yaƙin Najeriya da ake ce ma C-130 a Bobo Dioulasso a nan ƙasar Burkina Faso, wai da cewa jami'an tsaron na Najeriya sun yi saukan gaggawa a filin jirgin sama na wannan yankin ba tare da izini ba. Kuma ana zargin kamar suna daga cikin team na sojojin Najeriya da suka kai ɗauki suka dawo da mulki ga farar hula a ƙasar Benin. Wanda in wannan bayanin ya tabbata, al'amari ne na diplomasiya da za a tattauna a tsakani, wanda ƙungiyar na AES suke barazanan cewa an haka ya ƙara faruwa za su tarwatsa jirgin, za su kai hari, za su yi waye-waye da sauransu. Eh, ƙasashe da dama na iya saukan gaggawa in jirgi zai samu matsala ko wani abu. Sai dai da ya zamanto su daman mulkin soja ake a ƙasashensu, kuma akwai rashin jituwa tsakaninsu da ƙungiyar ECOWAS. Sannan tarayyar Najeriya, ina shaidawa fa su sani cewa muna da ƙarfi da izza da za mu iya kutsawa ƙasar Mali mu ƙwato jirginmu da mutanenmu da komai da komai. Najeriya na da wannan ƙarfin. Duk in ka haɗa ƙarfin Malin, Burkina da Ginin gaba ɗayansu, dukkansu sojojinsu ba su kai 50,000 ba, duka ƙasashen guda uku. So Najeriya ta fi ƙarfinsu, Najeriya ba sa'ansu ba.
Malam, a bayanin da ka yi, na ji ka ambato diplomasiya. Tabbas da so samu ne gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ya yi amfani da diplomasiya a bashi jirgin shi da kuma sojawan shi. Saboda idan kun ce za ku yi amfani da ƙarfi da kuma izza, ba za ku ji daɗi ba. Ƙasashen IS da kuka sani a can baya ba su bane ba a gaban ku a yanzu. Idan da kun duba kana na ni wannan ya bani cewa ma kai baka san komai ba akan harkar tsaron Najeriya. Idan kana tunawa, a lokacin da Christopher Musa yake chef d'état major wanda ke kula da duk wani harkar tsaro a cikin ƙasar Najeriya, ya taɓa yin bayani inda yake cewa Najeriya fa yawancin kayan yaƙin ta fa tsofaffi ne. Akwai jirage ma waɗanda ba sa ma tashi ma kwata-kwata ba sa tashi. Idan kuma kana kai la'akari ka duba, ƙungiyar mu ta yanzu duk kayan da take aiki da su nouvelle génération ne, daga génération huɗu, biyar, shidda, da su ne take aiki. Saboda haka ku bi a hankali, ku bi ta hanyar diplomasiya. Sannan kuma ka ci gaba da cewa Niger, Mali, Burkina sojawansu duka ba su fi soje 50,000 ba. Kalla nan, kuma na baka ka je ka bincika. Niger ita kadai tana da soja waɗanda suke active, waɗanda a shirye suke da su kai yaki a kowace ƙasa, tana da soja 50,000. 50,000 take da shi. Haka zalika Burkina tana da soja 50,000, Mali ma tana da soja 50,000. Waɗannan sojawa ne waɗanda a shirye suke, ba banda waɗanda suke training, banda waɗanda ake nan ana ta yi ma waɗansu koyo koyo wani abu haka, banda waɗanda suka je ƙasashen Turawa koyo wani aiki da kuma wani sabon training. Ina gaya maka, waɗanda suke cikin ƙasarmu Niger, waɗanda bindigoginsu a hannunsu suna bisa aikinsu, muna da soja 50,000. Sannan shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani ya ce nan zuwa shekara 4 zuwa gaba Niger zai samar mata soja 100,000. Saboda haka ka shiga taitayinka, wallahi ka shiga taitayinka. Mu mun san sojawan Najeriya sojawa ne waɗanda wasu duka ba su samu training wata ɗaya ba, ba su samu ba. Waɗansu ma wata unguwa ce kawai za ga mutum ya buɗe, ya ce ya buɗe wani kamfanin sojoji, kawai a zo a ɗauka sati 2, sati 3 a zo a yi sake ku wai sojawa. Yau Najeriya idan an sa an tsananta bincike, wallahi summa tallahi sojawan ƙaryan da za a samu sai sun fi sojawan gaskiya a cikin ƙasar Najeriya. Kuma kana magana kuna da ƙarfi, kuna da izza ne, Bello Turjin banza ya gagare ku. Bello Turji banzan bazara shi ya gagare ku. Kun zo kun gaya muna magana. Ni wannan ya nuna min cewa kai game da harkar tsaron Najeriya ma babu abin da ka sani. Kawai ka zo ne ka yi ta faɗin magana son zuciyarka kawai. Amma wallahi ka yi hatara, ka yi hatara, an gaya maka. Yawwa. Jama'a, ku duba gani, hukumar ƙasar Najeriya ta fi da sanarwa cewa wannan jirgin da ƙasar Burkina Faso ta sauke, suka ce ba su karya wata doka ba. Suka ce jirgin su ya samu matsala ne, shi yasa suka duba suka ga airport wanda ya fi kusa suka sabka a cikin shi. Sannan kuma suka ci gaba da bayanin cewa wai jirgin su zai je Portugal ne, shi yasa ya samu matsala sai suka sabka a cikin ƙasar Burkina Faso ba tare da sun karya doka ba. Ni ban san hukumomin na Najeriya ina suka yi diplomasiya, ina suka yi karatu ne. Ha? Yanzu ku kuna so ku ce wai sabkar da kuka yi a cikin ƙasar Burkina Faso ba ku karya doka ba? A? Na farko dai bari in gaya muku wani abu ɗaya. Duk duniya, kowace ƙasa, kamin a bar jirgi ya tashi daga cikin airport sai an mishi bincike, wato revision complete. Sai an tabbatar da cewa wannan jirgin da zai tashi bai da wata matsala, sannan ake ba su izinin ya tashi ya tafi inda za shi. To me yasa wannan matsalar da ya faru da jirgin ku ba ku gan shi ba a tun lokacin da yake cikin airport ɗin ƙasar Najeriya? Sai da ya tashi ya je sararin samaniyar ƙasar Burkina Faso sannan kuka gane cewa ya samu matsala. Sannan kuma me yasa ba ku nufi cikin ƙasar Cote d'Ivoire ku sabka a cikin ƙasar Cote d'Ivoire? Saboda Bobo Dioulasso akwai airport, sannan kuma nan da makwabtansu Cote d'Ivoire akwai airport nan. Me yasa ba ku sabka a cikin airport ɗin Cote d'Ivoire sai kuka sabka a cikin airport ɗin ƙasar Burkina Faso? Sannan kuka ci gaba da cewa wai ba ku karya doka ba a lokacin da kuka sabka a cikin ƙasar Burkina Faso. Wannan ya nuna min cewa ba ku da wata basira game da abin da ya shafi jirgi. Ai kowane jirgi yana transponder. Kamin ka sabka cikin ƙasar da ba taka ba, kai ko cikin ƙasar ka, sai ka yi communication da mutanen da ke ƙasa suna kula da hanyoyin piste na sama. Sai ka ba da bayani, ko da akwai matsala da jirgin, za ku yi magana cewa emergency ne, ga matsalar da kuke fuskanta, kuna so ku sabka a cikin airport, a ba ku dama ku sabka. Amma ba ku da izini ku zo ku sabka kurum ba ku yi magana da kowa ba, ku zo ku sabka ba ku karya doka ba. A yanzu kana tashi kawai dan kana jin hitsari, ka zo cikin gidan mutum, ka je ka shiga cikin ɗakin shi, ka je ka yi tsari ba tare da ka yi mishi magana ba. Ka zo ka iske masu gida ga sunan, sai ka tattake su ka wuce, ka shiga cikin ɗaki ka je ka yi tsari, sai ka fito ka ce musu, "A'a, wallahi hitsari nake ji." Dole sai ka ce musu, "Da Allah, idan akwai ban ɗaki na son yi tsari," sai a baka dama ka shiga ka yi tsari. Haka ne ko ba haka ba? Nan kuma zan gaya muku, duk wannan abubuwan da hukumar Najeriya take ta wallafawa, tun da sojojin ƙasar Najeriya suna cikin hannun hukumar ƙasashen AES, su ne za su faɗi ainihin miye dalilin da suka sabka a cikin ƙasar Burkina Faso. Su za su faɗa, su ne za su faɗa. Kuma muna nan da ku, bayani zai fito, kuma sai mun zo mun baku labari. Eh, sai mun zo mun baku labari. Ku ga mun ra'ayin ku a comment section. Allah ubangiji ya samu. Jama'a, ku duba abin da Christopher Musa ya faɗa na ƙasar Najeriya. Yace ƙasashen Sahel suna cikin tashin hankali. Yace ba za su bari wannan irin tashin hankali ya faru a cikin ƙasar Najeriya ba. Yace saboda haka za su tura sojawansu akan iyakokin Najeriya. Za su ƙarfafa tsaro bisa ga iyakokin Najeriya. Yace amma kuma sojawansu na Najeriya suna buƙatar taimakon wasu sojawa daga cikin ƙasashen waje waɗanda za su kama musu wajen tsaron iyakokinsu. Jama'a, duk waɗannan abubuwan da suke faruwa, kudeta a Benin, Da menene duka, na rantsi da Allah, akan ƙasashen AES ne. Me yasa na faɗa muku haka? Kun san cewa cikin wannan watan da muke cikin shi, 22 da 23, shugabanninmu na ƙungiyar AES za su haɗu a cikin ƙasar Mali, inda za su yi wani magana. Ana kyautata zaton cewa wannan magana magana kuɗi ce. Kuma kun san a duk lokacin da kuɗinmu suka fito na ƙasashen AES, to maganar sefa a cikin waɗannan ƙasashen ta ƙare. Tinubu kuma yana nan ne yana aiki ma Faransa. Saboda haka duk inda wani ɗan Nijar, ɗan Mali, ɗan Burkina yake, idan kun ga wani motsi wanda ba ku yarda da shi ba, to wallahi ku gaya musu mu. Sannan kuma labarin da zan baku shine sararin samaniya na ƙasashenmu na AES, jiragen yaƙi na Nijar, na Mali da na Burkina duka suna yawo, suna kai kawo a cikin sararin samaniyan ƙasarmu ta AES. Sannan kuma duk wani air defense wanda yake kokkoɓo jirgi daga sama, an yi activate shi, yana aiki a kai tsaye. Sannan kuma ana ce shugaban ƙasa Vladimir Putin ya gargaɗi ƙasashen ECOWAS da kuma ƙasar Faransa da duk wata ƙasa wadda take so ta tada ma ƙasashenmu na ƙungiyar AES hankali. Ya ce kowace ƙasa ce za ta ɗanɗani kuɗanta fiye da yadda take tunani. Saboda haka vigilance total, duk abubuwan da suke suna ta faruwa kawai shirme ne, ƙasashen AES ne ake hange. Saboda dama Faransa ta yi niyyar cewa nan cikin wannan watan da muke ciki na Disamba, duk yadda za su yi su sauke wani shugaba cikin ɗaya daga cikin shugabannin na ƙungiyar AES, za su yi shi. Abdurrahman Tchiani ya faɗe shi a lokacin da ya kai ziyara a cikin jihohinmu. Ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Allah Ubangiji ya samu dace.